Wata hidimar rayuwa ta hana shi hidimar addini, ta hana shi addini, ta hana shi kula da addini, ta hana shi bin Allah, fa ulaika humul khasiruna. In kana neman nan ka gama. Fa ulaika humul khasirun. Allah ya ce in kana neman taɓaɓɓe, ka samu wanda harkar duniya ta hana shi addini. Ranar mun faɗa muka ce idan harkar duniya ta hana ka karatun Qur'ani, ka shiga uku. In harkar rayuwa ta hana ka shiga cikin harkokin addini, a buga can a buga can da kai, ka shiga tara. Idan neman kuɗi ya hana ka biyayya ga Allah, ka shiga uku. Da neman kuɗi, da hidimar iyalai, da hidimar gida, da duk wani abu da ka sani, na rantse da Allah ba zai kare ba. Ba abin da zai tsaya, ba abin da za a daina. Ba za dai a daina girki dai, yadda zake salawatul khamsa haka ake tukunya uku. Yadda ake salawatul khams haka ake tukunya uku a kowane gida. Haka ne ko ba haka ba? In dai ka yarda musulmi bai isa ya bar salawatul khams ba, to ka yarda baka isa ka bar girki guda uku a cikin gidan nan ba. Ko ba ka da sai ka nemo ka ba su wallahi. To mai wayo shi yake dabara ya ga cewa kada hidimar gida da hidimar iyalai da hidimar 'ya'ya ta hana shi addini. Allah ya ji malam Albani Zaria, ya ce idan ya kintsa ya fito zai tafi karatu, ya ce ba matsalar gida ba, ya ce wallahi ko ɗansa ne yake burburwa zai mutu, ba zai dawo ba. Wallahi haka ya faɗa a gabana, ya faɗi wannan magana. Ya ce in dai ya kintsa ya ɗauko littafi ya tafi karatu, ya ce ya rantse da Allah ko ɗansa aka buga marwaya aka ce gawa ne yana burburwa zai mutu, ya ce wallahi sai dai ya mutu, amma ba zai fasa abin da ya tafi yi ba wallahi. Kaji wanda suka ɗauki addinin da muhimmanci. Kai kuma a daidai lokacin ne hidimar yau da gobe take hana ka addininka. Ya ce domin matsalar gida, daga ya fita ya tafi gurin karatu to ya gama da ita. Duk abin da zai taso to sai dai kuma in ya dawo, amma maganar a dawo da hiba, ya ce wallahi tallahi idza staqbaltu min amri masdadbartu. Ya ce in na riga ne gaba to banda magana dawowa baya. Wannan da bakinsa yake gaya mana. Ya ce wallahi ko ɗansa ne ke burburwa zai mutu, sai dai ya mutu. Haka shi kuma ya tsara wa rayuwar shi. Yau ina rayuwar take? Ya tafi lahira ko bai tafi ba? Wannan hidimar da ya yi da wannan aikin da ya zai masa amfani ko ba zai masa ba? Zai masa amfani. Da haka duk abin da za ka tsara a rayuwarka, ka tsara wa kanka makomarka. Ita rayuwa ba a daina hidima. Na farko dai ba za a daina aurarwa ba, ba za a daina aurowa ba, ba za a daina haihuwa ba, ba za a daina suna ba, ba za a daina ɗinki ba, ba za a daina sakawa ba. Haka ne ko ba haka ba? Ba abin da zai tsaya, ba abin da za a daina. Kar ma ka yaudari kanka wai akwai ranar da za ka samu ɗagun kafa ka yi hidimar lahira, don haka kana jiran wannan ranar sai an ɗaga ma kafa sannan ka yi hidimar lahira. Na rantse da Allah za ka yaudari kanka. Ba za a daina ci ba, ba za a daina sha ba, ba za a daina kwanta ba, za a daina tashi ba, abin da zai tsaya. Kawai ka san yadda za ka yi ka lalubo wa kanka yadda za ka yi rayuwar lahira da za ta amfane ka a lahira. Ka san yadda za ka yi. In kuma ka ce eh to ka biye wa rayuwa ba ka da ajandar lahira, to shikenan, fatarabbasu. Shine Allah ya ce mi ta jira din hatta ya ati Allahu bi amrihi, har sai al'amarin Allah ya zo. Cefane ka ba da na safe, ana jiran kuma na rana sai ka bayar. Idan ka ba da na rana, ana jiran na dare sai ka bayar. Haka ne ko ba haka ba? Kuma komai zilliyarka sai ka dawo ka gamu da su, in dai waɗannan aljanun ne. Ka ƙi aure har shekara 40 ba biyu, daga ƙarshe dai sai ka yi. Haka ne ko ba haka ba ne, alaramma? Kuma wallahi sun lissafa abinda mamarka ta lissafa a babanka, wallahi kai ma sai an lissafa ma wallahi. Jama'a, kun fahimci magana da kyau ko? Kai ma sai an kira ma wannan wallahi. To kawai bawa ya nema wa kansa mafita, ka nema wa kanka mafita, ka nema wa kanka mafita. Wannan shine gaskiyar magana. Ba yadda za ka yi, dole ne waɗannan abubuwan sai sun gudana. Za a ci, za a sha, za a yi sutura, za a saka, za a haihu, za a yi suna, za a yi aure, za a aurar, ba abin da za a fasa. To kawai mai wayo da dabara a cikin waɗannan rugunsuman al'amuran ne yake nemo wa kansa ya za a yi aikin lahira ya samu tsira. To wannan shine mai wayo. In kana neman wanda ya yi wayo da dabara, ta bakin na tashen wasu yara, wai a zaune nake bani zagin kowa, ya ce lalle malam kayi dabara.
Ina fata an fahimci magana. To mai wayo da dabara shine wanda ya wa kansa wannan tsarin. Amma na rantse da Allah, in kana neman tumuski geran buta, garmaho diga awon igiya, sanko tumaki ballo jakuna, su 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 sha sha sha, ina fata an fahimta, saka saka gumse sassan na gafero, in kana neman wannan, wallahi ka samu wanda ba shi da ajandar lahira, iya ajandarsa kawai ta duniya ce.